Duk wanda yake son tsayuwa da ƙafafuwan shi, dole ne sai ya kiyaye waɗannan abubuwa. Abu na farko, ka zamanto mas'ul akan duk abin da kake aikatawa, ka zamanto responsible akan duk abin da kace da abin da ka aikata. Kenan kai ne zamanto a yi ne kake saboda wani, a kana yi ne saboda wannan abin da shi ne ka gamsu. Kar ka bar wani abu wanda yake na laun zargi ya zamanto ya taɓa tahiyarka ko wani abin da bai kamata ba a cikin rayuwanka. Ka duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya zo wannan da'awa, kaga Allah ya tsarkake shi tun yana ƙarami, amma babu wani abin aibantawa da wani mutum zai hutu ya ce kai wai kai kinnan wadda kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, dan ka musulunta ko dan ka gyara ko dan ka zama Ahlus sunna ko dan ka zama kaza, babu wanda ya mushi wannan. Saboda dama da aka ga zabuwa da zalunta aka ganta, sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai ɗauki hannu daga nan, duk mutumin da yake da manufa a rayuwa, to kai ne zaman to kawai ku ne lega masu hayaniya a cikin gari, saboda wannan abin zai iya taba abin da kake so kai zuwa gaba, zai iya taba shi. Ko kuma wani abin kai da kanka in ka tuna shi a cikin zuciyarka sai ka ji kai, wani abin sai ya sa maka nawa akan mi, akan hamzari game da aikata wasu ayyuka. Shi yasa duk mutumin da yake matashi ne, wallahi duk abin da zaka ji na wahalan talauci ko wahalan kaza ko wahalan kaza, ka jure, ka yi haƙuri, lokaci ne ko wucewa zai. Kar wannan abin ya taɓa maka takardun rayuwanka na aikata ayyuka na lalaci ko wani fasikanci ko wani abin da yake zina ko wani makamancin wannan. Yi haƙuri, kar ka aikata abin da yake ba daidai ba, saboda zai taɓa maka tahiyyarka a cikin rayuwanka. Wannan shine abu na farko. Duk mutumin da yake so ya tsaya, wajibi ne sai ya kula da wannan. Ka zama to mas'ul akan duk abin da zaka aikata. Abu na biyu, ka tsawara duk wani abin da yake da alaka da ilimi da abin da yake da alaka da aiki wanda yake na hannu. Kar ka zamanto kawai ga kana misali ɓangaren ilimi kaɗai ka iya, a ya kamata ka haɗa da wani aiki wanda yake na hannu, saboda haɗa waɗannan abubuwa zai taimaka maka akan ka ciratu a cikin rayuwanka. Amma idan zamanto a ɓangare ɗaya ne kawai, to aka samu matsala wannan ɓangaren ɗaya, sai ga gaba ɗaya an kwanta ga warwas, eh bakara ta cewa. To ka yi ƙoƙari ya zamanto maharat, ayyuka irin Allah amalul mihaniya na hannu ne, zamanto kana da tabawa a kansu. Sannan kuma kar ka yi wasa akan abin da ake cewa ilimi, la siyama a cikin ƙuruciyarka da kake ciki. Kaga alhamdulillah na dukan matasa ne. To wannan ko wannan ciki a ina cikin wannan yawa. Kaga mutumin da yake matashi yanzu kake da dama na ayi abubuwa da yawa, babu yauni kowa a kanka, ba wanda zai ce ma i kaza ko bari kaza ko kawo kaza, a babu wannan. Ka tsaya ka dukufa akan abin da yake karatu, sawa'u ne zamanto karatu na addini, wannan shi wannan dama ba magana akan shi, dole ne. Sannan kuma haka ɓangaren da ya shafi karatun na rayuwa, ya zamanto wannan ma ka ba shi muhimmanci. Kowannan idan aka taba ka za a ji, aka jinjina ka za a ji cewa lalle ka karantu. To wannan shine abin da ya kamata a yanzu a matakin nan kama kanka, saboda ayyamul qadima, saboda kwanaki masu zuwa da izinin Allah za su maka kyau. Amma idan zaman to komin ka kame kame ne, in karatun ne kame kame ne, in kaza ne kame kame ne, to shi kuma kame kame ba a zuwa ko ina da shi, ba inda zaka tai da shi. Kai da kanka bakka da siƙa da kanka, kai da kanka baka yarda da kanka ba, to kaga dole a samu matsala. Abu na uku, duk mutumin da yake son cimma manufa a rayuwa, idan ka karanta wannan tarihin zaka ga cewa dole ne zamanto kana da manufa a rayuwanka, kana da manufa a cikin rayuwanka. Ba kawai haka ba rayuwa ne kake yi. Ya zama to kana da hudda, kana da plan na rayuwa, so kake ka haƙaƙa kaza da kaza da kaza da kaza a cikin rayuwanka. To wannan manufan da ka rubuta, da izinin Allah zai taimaka maka akan yunkuri da ƙoƙari da ba da hamzari akan cewa ya za ka cimma wannan manufa. Kaga dai mutum musulmi, manufanka na farko ya za ka shiga aljanna. To duk in ka tuna wannan manuwan zai ƙara taimaka maka akan mi bauta wa Allah subhanahu wataala, ba za ka yi wasa ba. A matsayinka na musulmi, wajibi ne a gare ka dukkan wani abin da zai kiyaye maka mutuncinka, rayuwarka ta tahi daidai, wajibi ne zaman to ka tahi zuwa gare shi, matuƙar bai ci karo da addininka ba. To wannan manuhohin a rayuwa, so da yawa ana rasa mutane a wannan ɓangare, lafiya ko matasa. Yanzu mutum sai ya zamna tun bayan sallar isha'i sai a kai ƙarhe 3, ƙarhe 4 na dare, ba abin da yayi, ba duniya ya nema ba, ba lahira ya nema ba. Me yasa? Saboda bai da manufa.
Saboda shayin dala 40 sai kashe awa 1, awa 2, awa 3, awa 4 ko aka yayi ya ziga shi ya maida shi, yayi ya ziga shi ya maida shi. Kaga duka rashin manuwa ne. Inda a ce akwai manuwa, ba za a tattaru ba haka akan abin da bai kai kawo ba, kuma duk ya kashe maka abin da shi ne babu abin da za ka jinjina rayuwarka da shi sama da lokacin da Allah ara maka rayuwa a cikin shi. Dama ce, lokaci ne, kuma wucewa yake, kuma an ya wuce an ƙare, ba a saidawa ba inda ake saida minti 1 a duniya kakaf kaf duniya, kuma har a ƙare ta babu inda ake saida minti 1. In ya wuce kawai ya wuce, kyauta ce Allah yake ba da ta. Ko ka amfana ya wuce a cikin alheri, ko kuma ka ƙi amfana ya wuce a cikin abin da ke ba alheri a gare ka ba. To da mutum ya tabbatar wa ran shi cewa da rayuwar shi cewa kana da manuwa. Kuma idan ka lura, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manuwar da take yake da shi ya hana shi barin kin barin da'awa. Wallahi inda a ce bai da manuwa da ya bari. To amma mu a yau mu duba mu gani, so da yawa mafi yawancinmu muna tahiya ne akan tunanin wasu, akan manuhan wasu, ba akan tunaninka ba ko kuma manuhanka kai. Allah kyauta. Abu na huɗu, al'amalul jad. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da gaske. Kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kiwon nan da gaske yayin shi, annabtar nan da Allah ya bashi da gaske ya riƙe al'amarin, babu zancen wasa. To ka zamanto mutum mai ƙoƙari a kowane ɓangare, neman lahira da neman duniya, ka zamanto insani jad, mutum mai ƙoƙari, mai ƙoƙari wal ijtihad, da gwagwarmaya wajen ya za a yi aikin da kake zamanto ka da itqani akan shi. Abu na biyar, bangarori da suke da alaka da abin da ya shahi imani: addu'a, karanta Qur'ani, ambatan Allah, da dukkan wani abin da yake da alaka da abin da zai ƙara haɓaka maka imaninka. Wallahi in ka kiyaye waɗannan abubuwa, za a yi rayuwar duniya salim alim, kuma za a je gobe kiyama a samu dacewa da rahmar Allah subhanahu wataala.